Aisha Abubakar.
To Aisha Abubakar, ga ki a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, kamar me yake tafe da ke?
Wani bawan Allah ne na sai ma mashin don dogaro da kaina, ya samu abin da ya bani, shi ma ya samu abin da ya samu.
To kamar idan mun fahimta, kin sayi mashin ne kin ba wani bawan Allah ya riƙa yin sana'a da shi domin ya samu na kan shi, ke kuma ya riƙa samun abin da zai baki a matsayin haya. To me ya faru?
To sai yaudara ta shiga.
Kamar yaya?
Da yaudara ta shiga, in ya ta yi aiki na sai ya lalura gida na, bai kawo mun ko ₦5.
To lokacin da ya fara yaudara ki, kin kai koke ga su waɗannan mutanen da suka shiga tsakaninku da shi?
Eh.
To me suka ce?
Sun ka ce in kawo shi nan.
To da ke, okay, suka ce ki kawo shi wannan hukuma ɗin.
Eh, tun da dai an gane bai da gaskiya.
Amma sun taɓa kiran shi suka zanar da shi suka bincike shi dalilin da ya hana ya riƙa baki haƙƙinki?
Ba guda ba.
To shi kuma me yake cewa?
Cewa a yi hankuri, shi bai da ku bai da suwa.
Bai da su.
Eh.
To amma a mashin ɗin yana nan har yanzu hannun shi ko kuwa?
Mashin shekaran jiya an ya kashe mashin ya aje.
Na'am.
Yana na aje.
Ya kawo miki ko ya aje gidan shi?
Ya aje can wani wajen mai gyara. Mai gyara ya aiko ya ce a zo a anshe mashin.
To okay, ya ce a je a anshi mashin daga hannun shi.
Eh.
To tare da wacce magana? Ya cewa ya baki kuɗi ko dai yaya, me ya aiko bayan ya aiko a anshi mashin ɗin, wacce magana kuma aiko da ita tare da magana a anshi mashin?
Bai aiko komai ba, cewa a aje da kaka a sai in an ka sai ya dinga bani kuɗi wai kaɗan kaɗan.
To yanzu me kike so a yi?
So naka an san mun kuɗi na 200,000, kuma an san mun riba ta naira dubu naira ɗari.
Shi mashin ɗin a nawa aka saye shi?
Shi ya je sawo shi 200,000.
Kamar na ga ke kina da lalurar gani, kamar baki gani ga baki ɗaya, wani zai ce ya aka kika samu kuɗi 100,000 har kika sai mashin kika ba da a miki haya?
Da taro da kwabo, don har da babana da ya rasa da kuɗin gado na haɗa.
Aka sai mashin
An ka sai, an ka haɗa, an ka sai mashin don in dogaro da kaina.
To kamar ke kina da aure?
Dan mijin ma da naka aure bai da ya tsuwa, bai ma iya hita. Yau in ya hita, gobe bai hita. Ƙawawu na ka ciwo.
Wace sana'a kike yi?
Ba da sana'a komai sai bara.
To kina da yara a gida?
Yara na biyar.
Wa ka ɗaukar nauyinsu?
Niya.
To shi wannan mutumin da ya anshi da ya tayi da mashin ɗin ko kuma ya kashe mashin ɗin, yanzu ya ce ya faɗi wani sharaɗi ne na cewa za a baki kuɗi ko zai biya abin da ya yi, ko zai biya mashin, ko zai biya wanda ya bai biya ki ba a baya, ko dai babu abin da ya ce miki?
Bai ce min ko cewa ai ni daɗi ma ya tona ma asiri, shi gidan haya ma ya kabiɗa. An ba su notice.
To amma kina da alaƙa da shi ne?
Ban da alaƙa komai da shi, zaman dai tare, zaman shiya dai kawai.
Wa ya kawo miki shi a matsayin ki ba shi haya ya cewa ya yarda da shi, ko ke kika yarda da abinki?
Eh, to akwai mutane dai da yawa wanda sun ga ce sun yarda da shi ya.
Akwai wani mutum guda da zaki iya kawowa wanda shi ne ya yi hanya cewa ki bashi mashin, ko ke kika ma kanki hanya ki bashi mashin?
A'a, eh, to ni ne wa hanya, amma ita ma ta sa bakinta ta ce in bayat.
Wace ce?
Tana nan, tana gidanmu take.
Yaya take da shi?
Ba ƴar uwar shi ba ce ba.
To amma ita tana gani ko duk
Tana gani.
Bata ce komai ba bayan ta baki shawarar ki bashi mashin, bayan kuma hakan ta kasance bata ce komai ba wajen shi ko bata je wajen shi ba haka?
Ta yi kiran shi, ta zaunar da shi, ta mai abin gaba, bai yadda ba, kuma ita kuma ta ce tunda ya zama bai da gaskiya an kawo shi.
Yanzu shi yana ina?
Yana nan, ya samu wani mashin, ya ɗauki wani mashin yana abu, yana kabu kabu.
A ina yake yin kabu kabun?
Nan garin.
Nan Gusau?
Eh.
To yanzu idan aka ce ana za a nemo shi misali, ina za a iya ganin shi?
Ɗan Bedi.
Ɗan Bedi.
Ta Birnin Ruwa.
Ta Birnin Ruwa.
Eh.
Na'am. To kamar da kika ce, me kike buƙatar a yi yanzu? Shin kina buƙatar, kamar kin yi bayanin me abin da kike buƙata, a biya ki mashin wanda ya kashe, sa'annan kuma da
riba ta da ya je alƙawali, ya ɗauki alƙawali ya ce zai bani 100,000.
Kin ce mashin ɗin 200,000 yake.
Shi ni na ba shi kuɗi ya taso da kai ne.
Yanzu riba 100,000 ita kuma.
Eh.
Yanzu kina neman 300,000.
Eh. To ya bani 70, ya bani 9,000, ya bani 4,000.
Yauwa, dama abin da nake so in tambaye ki, ko kuma mutane masu kallo suke so su sani, shin tun da ya karɓi mashin ɗin bai taɓa baki kuɗi ba, ko akwai abin da ya taɓa baki?
Shi ne na ce ya bani 70,000, ya bani 40, ya bani 30.
To
Kuma ya bani 9,000, ya bani 4,000, su kenan ya bani.
To abin da muke so mu ji, shin 100,000 da riba da kika yi magana, su waɗannan 40 da dubu nawa da 30 da 4,000 duk cikin 100 ɗin suke, saura kika nema yanzu ko kuwa?
Yanzu ko 100,000 bai cika ba.
Abin da muke so mu sani, 100,000 kika yi magana kike son a baki a matsayin riba.
Madalla, eh.
Banda su waɗancan ƙire-ƙire da ya baki ko kuwa?
A eh, da su ƙire-ƙiren da ya bani. Abin da ya bani duk wa'anga ɗaya ne ya bani.
To abin da muke so mu ƙara sani a nan, shin sauran cikon 100,000 kike nema yanzu ko kuwa wata 100,000 ta daban?
A'a, akwai wa kuɗi da yawa, ko 100,000 bai bani ba.
To.
Ko 100,000 bai bani ba.
To shikenan, yanki. Ita haka ne.
Alhamdulillahi, da farko dai sunana Kumar Tassan Haruna, Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
So a sakatare na wannan ƙungiya, ga wata baiwa Allah mai suna Aisha Abubakar ta kawo korafi akan wani wanda ta saya ma mashin da sunan wata yarjejeniya da suka yi, kuma abin ya koma yaudara. Kamar wani ƙarin bayani za ka yi dangane da abin da ta sanar da ku?
To alhamdulillahi, a cikin yawa Allah dai, kamar da kuka gani tana zuwa muka anshi kokenta kamar da muka saba ga al'ada ta mu ta ofis. Mun shigar da kokenta kamar da aka saba, kuma alhamdulillah cikin iyawa Allah nan take muka tura takarda zuwa ga shi a wanda take koke a kai, wato Adamu Abubakar.
Kamar me ya faru tsakaninta da shi?
A issue ne da muka kalle shi, issue ne dama wanda yake a ta sai mashi mashin da sunan hire purchase. An sai mashin din ₦230,000, wanda yake amma suka ce matsaya tare da kuma amincin sauran mutane da suke anguwar cewa za ta ba shi mashin din da sunan hire purchase, amma tana buƙatar mashin ɗaya ya zama 300,000.
Kenan ta sa riba
Ta sa ribar 70,000 exactly. To amma ana haka ana haka, shine kaji taka magana cewa a hankali a hankali yana bayarwa, shine ya bar 40,000, ya bar 9,000, ya bar 3,000 ne, ya bar 9,000, haka dai haka, inda shine jimlar kuɗin gabaki ɗayan ka haɗa su sun kama ₦83,000 abinda wato ya bata.
Ya bata.
Exactly. To kuma alhamdulillahi yanzu haka mun yi magana da su, don ma ɗaya daga cikin su ya zo mun yi magana da su, sun tabbatar mana cewa lalle sun san da wagga matsala ta faru a kai before kafin su gaito mana shi din a zo mana tare da shi.
To yanzu a wani mataki wannan hukuma taku za ta ɗauka domin ganin ta ƙwato mata sauran haƙƙin ta, ganin cewa ita baiwar Allah ce take da lalurar makanta?
Eh, alhamdulillah, kamar yadda ka ji na maka wannan bayani haka, dama akwai wani abu da muka ce ma preliminary investigation, shi yasa din muka fara zuwa ƙarƙashin ƙasa domin fara bincika mu gano me a tabbacin reality akan batun hudda ta magana cewa sun yi, kuma menene an makamar da ya kamata mu kama kafin ya zama zo ga zaman da ya kamata mu yi. Shi ne muka fara bincike akai. Insha Allah duk lokacin da muka tabbatar da duk abin da ya kamata mu tabbatar, to za mu tabbatar da cewa insha Allah mun yi abin da ya kamata mu yi domin tabbatar da cewa haƙƙinta na dukiyarta ya dawo hannunta.
Tuna a wannan hukuma a taku tana karɓar ƙorafe-ƙorafe daban-daban a wannan jiha. Kamar idan wasu suna so su isar da nasu ƙorafi, kamar a ina za a sami ko kuma za a iya tuntuɓa?
A ala halin ofishinmu yana nan ne wato Kambar Plaza, opposite Edole, office number 2526 da ke nan Kambar Plaza, yana kallon wannan kasuwa ta Edole, daidai nan Gamman House Road, hanyar Gamman House. Muna kuma ana iya kuma tuntuɓar mu wato ta number 081 31963457,